Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Inda yau abubuwa da za mu taɓo sun shafi zamantakewa, kuma daga nan akwai ɓangaren da muke shigowa da mawaƙa a kansa shigo su nishaɗanta da mu, da fatan dai za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. A daidai wannan lokacin da ina tare da Mariya, ko kuma in ce Maryamu 'yar gayu amma kuma 'yar ƙauye. Tunda dai kin ce wai daina cewa miki 'yar ƙauye, 'yar birni.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. To ya kuma na ji kuma kin koma Maryamu 'yar ƙauye kuma?
Ok, to ai na ɗauka da haka nake ce miki Maryamu.
A 'yar birni ne ai.
Eh, tunda kin shigo da gayu.
A
Tunda ana gaya kin ga gaba ɗaya an haɗa.
An haɗa gaba ɗaya birnin da ƙauyen.
Gaskiya ne, na'am. Ya gida, ya jin daɗi?
Alhamdulillah, mun shigo lafiya.
Lafiya ƙalau. Maryamu, a gurguje wannan dai shawara dai kusan kamar shawara za mu ba musamman a ce Gen Z irin ku.
Mm. Ta.
Wai Maryamu, me yasa ku your blood is very high, like 99.9%, ba na son na ce 100%. Like kuna son ku samu abu in a very short, kamar kawai aje abu aje a ɗauka ne haka kuke son.
To banda abinki kika ce fa Gen Z.
Eh. Eh.
Ma'ana kin ga matasa kenan, ko ba haka ba? Mu matasa ne a halin yanzu ko? To ko yaro ka haifa lokacin da yake zama da me za ki ga yana saurin grabbing abubuwa, komai ya gani zai grabbing, wani yaron komai zai sa a baki.
Abin da ya sa Maryam kika ji ina wannan maganan, kin ga it takes you to walk, it takes you to crawl before you can walk. Ba na cewa ban ce kar ka je ka yi wannan sharp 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 abu ka ɗauko ba.
Of course. Mm.
Wani scenario ne ya faru, kin gane, wacce take neman aiki, like kullum inbox muna shiga na muna neman aiki, muna neman aiki. Matashiya ce haka, na san ta, she's very brilliant. Na bata wannan aiki ɗin, ta je inda take aiki ɗin, like she was not really delivering yadda ya kamata, har aka zo aka kore ta.
Mm.
Sai nake tambayar ta ce, "No Naomi, me I want to be on my own.
Mm.
I want to be my own boss on my own." Like young girl, she's just 19, 20.
A'a, to gaskiya Gen Z ba ma alfahari da ke.
Ta ce boss on my own, like I'm not saying kai ki zama boss akan kanki, amma da akwai wasu abu da ake kira experience.
Mm.
Za ki je ki wani aiki ne saboda ki samu wani experience da zaki managing aiki ɗinki, customer relation.
To ai ba za ka tashi rana ɗaya kawai ka zama boss ba.
There is some exactly.
Dama za ka tashi daga bacci ne ka zama boss?
Inda dole ai sai da rarrafe akan iya tafiya. Like a hankali aka san ba ce ka ki zama wannan boss ɗin ba, za ki zama wata rana, amma kina buƙatar experience for people da suka zama bosses ɗin a da.
Sosai da sosai. Mm.
Saboda ke ma ki ɗan samu da ki san da zaki tafiyar da company ɗinki ko kuma wani kasuwancin ki.
Sosai sosai. Ai duk wanda ya zama boss daman akwai steps ɗin da ya taka.
Definitely, definitely.
Ai ba haka kawai ya tashi ya zama boss har yake wasu suke ƙarƙashinsa kuma yake ruling ɗinsu lafiya lau ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, dole shi ma wani ya taɓa ruling ɗin shi.
Sosai.
Ya taɓa zama a ƙarƙashin wani. Ai zama a ƙarƙashin wani ba yana nufin wai an yi dominating ɗinka ne ko wani abu ba ne ko wani weakness ba ne, a'a.
Weakness kuma ba ka son ka yi ba ne. Bai zama haka ba.
Koya kake yi. Duk ba makaranta muka je ba.
Sosai, sosai.
Sai da ilimi ake yin komai.
Sosai, sosai.
To akwai abubuwan da a makaranta fa ba za a koya maka shi ba.
Dole eh exactly, sai ka yi mu'amala da mutane za ka san wannan. Shi wannan business ɗin sai watakila ya yi wajen shekara 30 yana wannan business, ki zo from nowhere.
Ƙwarai da gaske. Mhm.
Kin ce you want to be boss on your own, kuma baki da experience in wasu wuraren.
To kin gani?
Za ka koyi experience in managing ɗin customers ɗinka. Ta ya ma ka fara, ya aka yi ma wannan business ɗin ka yi successful for 30 years.
Mhm.
Duka experience kake koya.
To za ka tashi ne rana ɗaya ka ce ka zama boss?
Amma ba ka tashi rana ɗaya kawai ka ce you want to be ba.
To kin gani wannan da farko dai tukunna dai ki bata wannan saƙon Naomi, Gen Z mu dai ba ma alfahari da ita na farko kenan.
Da gaskiya bai kamata ba kam.
Sannan na biyu, in dai bata dage ba wannan boss ɗin ma da take so ta zama, gaskiya tana kallo ma za a yi a wuce ta.
She might not get to that place. She might not. Ai ni shawarar da na bata nace yanzu ke misali yanzu kin bar wannan aiki, baki ba wannan bai samu ci gaba ta ɓangaren ki ba. Kika buɗe aiki, su wa za ki zo ƙarƙashin ki su yi miki aiki?
Mm. To ke ma baki samu wannan discipline ɗin ma kanki ba.
Ki samu wannan sunan ma boss ɗin. Do you understand me? So dole sai a hankali kake buƙata.
To wa kuma za ki wa training?
Duka mu kowa yana son ya zama bosses rana ɗaya wata rana, amma ba wai kawai a gurguje ka je ka fara ba.
Sosai. Haka ne.
Duk kana buƙatar wannan experience, saboda haka dan Allah nan ga dan saffa saffa dai, eh, matasan nan a hankali.
Sosai. Abu duniya a hankali.
A bi su dai a hankali. Allah ya sa dai mu dace.
Do akwai fa responsible Gen Zs, ba na son ki dinga irin haka kina mana jam'un nan dai.
A dama akwai. A no, ai suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba wai bana yi ba, amma wannan irin gaggawan nan da ake a ɗan rage da Allah, eh, a ɗan rage, a ɗan rage.
Yauwa. Insha Allah za a rage. To da fatan mun ji shawarar Naomi a daidai wannan lokaci. Masu kallo, za mu tsallaka shirinmu na farko, wato shirin nan mai farin jini, zamantakewa. Ku biyo mu don ganin yau kuma su waye bakin Hajiya Aisha Lawal.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, inda mukan yi duba akan batutuwan da suka shafi al'umma. Inda kuma a wannan satin Allah ya so mun ɗauko batu na social media, wanda ban sani ba masu kallo ko kun lura cewa lokutan da mukan ɗauka wajen yin amfani da kafofin sadarwa, wato social media, wala Allah Facebook, wala Allah Instagram, wala Allah X, wala Allah WhatsApp da dai sauransu, ya fi lokutan da muke bayarwa akan abubuwan da za su ciyar da mu gaba. A lokacin da wasu da dama, ba mata ba ba maza ba, suke amfani da wannan kafofin sadarwa wajen hanyoyin kasuwancinsu, wajen ci gaba da zumunci, wasu kuma matasan fa, musamman 'yan Gen Z masu tasowa, sun fi amfani da wannan kafofin sadarwa ta hanyoyin banza. Tare da Malam Suleiman Lawal Mada insha Allahu da kuma Hajiya Hauwa Usman El Marzuk za mu duba akan wannan batu, za su taya mu ba da shawarwari musamman ga samarinmu da suke tasowa da kuma fa iyaye, dan wani watan ba suke amfani da kafofin wannan sadarwa ta hanyar da bata dace ba, ba ga matan ba suke amfani da kafofin wannan sadarwa ta hanyar da bata dace ba. Za mu duba da su in Allah yadda, sai ku biyo mu don jin yadda hirar tamu za ta kasance. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam alaikum salam.
Hajiya, barka da shigowa.
Yauwa, barkanmu juna.
Malam, barka da safiya.
Hajiya, barka da wannan lokaci, alhamdulillah.
An shigo lafiya? Da yake dai kai ba baƙuwar fuska ba ne, na san a wannan shiri.
Haka.
Hajiya Hauwa Usman El Marzuk ko?
Yes ma.
Na da ita ce baƙuwar fuska, kuma kafin mu shiga cikin shirin, da ke wannan ne karanki na farko, wataƙila za mu ɗan so mu ji wace ce ke kamar a minti 1 ko 2 in Allah ya so.
Masu na asali ko me gaba ɗaya?
Eh?
To ni suna Hauwa Usman School tun ana Kaduna State kafin a Katsina State. Muka dawo muka ƙarasa muka yi secondary school muka ana Kaduna State kafin a Katsina State. Muka dawo muka ƙarasa muka yi secondary school, muka yi jami'a, first degree, second degree, haka haka dai rayuwa ana ta wannan. Aka muku aure bayan nan duka dai abubuwa sun wannan. To a taƙaice dai shine labari na tarihi na.
A yanzu me za a ce da me za a kira Hajiya Hauwa?
Hajiya Hauwa kaɗai.
Malama ce, ma'aikaciya ce, mai wallafa ce, marubuciya ce, mai sharhi ne?
No, just no. Maybe a later insha Allah in life. Amma yanzu kawai just contribution to society. Programs kana here and there. Kawai dai ka taimaka for now.
Okay. Ana gabatar da ana shirye-shirye, kina shirye-shirye?
Eh, ina shirye-shirye a gidan rediyo.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, ina shirye su.
To Hajiya, Allah ya taimaka, Allah ya sa tafiya tamu ta ɗore.
Amin ya rabbal alamin.
We hope so, in ji Turawa.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin.
Kin ji Malam, ka ji batun da muka shigo da shi. Gaskiya ba za mu yi ce mun sha tattaunawa irin wannan, amma yanzu gaskiya wannan karan ina ga mun daɗe ba mu yi ba, kuma abubuwan da ni dai na gani a social media a kwana biyu uku da suka na ɗauka ina ɗan bincike, ina research a kai, gaskiya abin dubawa ne.
Haka.
Kuma za ka sha mamaki in ka ce wai kawai yara ne, matasan yara suke amfani da wannan kafar sadarwa. Dattijai wasu ma abubuwan da suke haɗawa da wannan social media, irin abubuwan da suke chatting da suke da irin matan da suke haɗuwa da shi.
Mm. Mm.
Kada ka manta yanzu akwai dating apps fa.
Mm.
Abin ya zo mana da innovations, wato sauye-sauye da dama, inda zaka ga an haɗu, wasu ma an yi auren, an ƙulla alkhairi sosai, an haɗu ta kafofin sadarwa.
Mm. Mm.
Amma fa yanzu gaskiya illolinta mu dai ka arewacin Najeriya ba zan ce yana so ya fi ba, amma bari in ji daga bakin ku malam, bari mu fara da kai.
Mm. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Kamar yadda mai gabatarwa Hajiya Aisha Umar Lawal Umar ta gabatar da wannan maudu'i mai faɗi, mai muhimmanci kuma mai tsayi. Cewar media a turance kenan a kafofin arewacin Najeriya. So idan muka kalli ta kenan ga al'ummar arewacin Najeriya. So idan muka kalli abubuwan sai mu kalle su guda biyu zuwa uku. Na farko ma, meye social media ɗin nan? Sannan meye maƙasudin ƙirƙirar social media ɗin? Sannan su waye suke amfani da social media? Idan muka ƙara gaba sai mu fahimci shi illar social media ɗin, negative side nata in ji Bature, kusan ya danganta daga masu amfani da ita. Mu koma baya. Shi social media ɗin kafafe ne na yaɗa ko kuma na sadar da zumunta wanda a iya fahimta ta da bincike na ba su da wata illa ma'ana ga al'umma. Babu wata kafar yaɗa labaran da za a ce specifically tana da matsala. So, ko an ƙirƙire ta saboda matsala.
Ko an ƙirƙire ta ne domin ta ba da matsala.
Yawwa. So amma masu amfani da ita, users ɗin, so nan ne matsala take.
In ka ɗauki social media ko kafafen yaɗa labarai ko watsa zumunta ko yaɗa zumunta da kika yi magana, babu wata kafa da ba amfani da ita wajen yaɗa addini, yaɗa tarbiyya mai kyau da makamantansu.
Sosai.
To amma me yasa kuma a hannu ɗaya akan samu irin wa'ancan matsaltsalin? Matsala ta farko da ake samu, ita hukuma a Najeriya da take kula da kafafen yaɗa labarai, NBC kenan, ba ta da control a kansu.
Akan kafafen yaɗa labarai ko
Akan kafafen yaɗa labaran na social media.
O, tana da NBC tana da hurumin har kafofin sadarwa ne?
Ai shi yasa nake gaya miki ba ta da kafa, ba ta da hurumin, ba ta da control a kansu.
Yawwa, hurumin kafofin sadarwa.
So ai idan kika ɗauki kafafen yaɗa labarai kuma kin yi magana akan matasa, ita kafar yaɗa labarai ta social media, matsalar nata ba a hannuwan matasa ko ƙananan yara take ba kurai.
A naki hasashen, a naki fahimtar, su waye za a ce sun fi amfani da wannan kafofin sadarwa? Mata ne, maza ne, samari ne, 'yan mata ne, masu matsakaitun shekaru ne, a'a wanda suka ma data ne, a'a kuma ta yaya ma ya kamata mutane su yi amfani da ita?
To gaskiya a matsayin media ba za ki ce mata ne ko maza ne ko manya ko ƙanana ba. Tana kan duk wani wanda yake da access to abun waya ɗin da zai amfani ko kwamfuta ko wani abu. To amma matsalar da ake samu shine ita wannan media ɗin a yanda ake ganin ta. Mutane sun ɗauka kin san su da yawa. To yara in suka shiga media abu ne wanda kana da data kawai kan roam everywhere balance da yawa. To yara in suka shiga media abu ne wanda kana da data kawai kan roam everywhere. Ka shiga inda kake so, eh.
Ko ina za ka je.
To it's like sai ba su wani freedom ɗin da ba su da shi a cikin gida. Kin san mu mun tashi a killace gida, ba ku cika fita ba, tsakar gida ne kowa zai abin da zai yi. To inda mutum yake samun freedom sirrinsa a kan media ne.
Sirrinsa. Da kuma
To inda ɓarnar ta taso kenan. Mutumin da bai saba samun freedom da yake abubuwa kai magana, kin ga kamar gidajen mu manya suna magana yaro ba ya sa baki.
Ba za ka sa baki ba ƙwarai.
Iyaye suna yi, in aka yi baƙi ma sai ku tashi ku fita. To da ka hau nan wurin kai kake da ikon in danna kaza, in shiga sanda nake so, in fita sanda nake so, in na danna ko me na shi ta min za ta yi min. To a nan wannan ta fara tasowa.
Ƙwarai da gaske.
Na biyu kuma za ki zo ki shiga media ko sai a dinga miki popping ɗin wasu clips da wane ne. Ko wane ne wanda in ba wanda kai zuciya nesa ba sai ta ga in baya ma yara nan da nan za su shiga ciki.
Kina magana algorithm kenan, kaman abin da ka fi liking ko ka fi kalla kamar shi yake.
Yawwa. A'a, wani lokaci da kishi kamar su vidmate ko wani abu ko za ki ga video ta shigo ko kina cikin wata tallata wanda ba dace ba.
Wallahi haka ne.
To kin ga ba kai ka kira shi ba, yanzu abin da shi a duniya shine da ne ake fita a je ayi zunubi.
Gaskiya ne.
Amma wallahi zunubi da kanshi yake bin ka har cikin gidanka.
Yanzu kana
Saboda me? Wayan nan ba inda ba za ta kai ka ba. To an samu ƙaramin yaro wanda ba tarbiyya, ilimin addini bai ratsa shi ba. Tarbiyyar iyayen kin san gaba gaba ce, wani abu ma irin wannan ke ba za ki faɗa wa yaro ba. Ko ke ma kika na girma kika gama ba a gaya miki wasu abubuwan ba, kin gane? To yaro ya zo ya gansu freely, babu wanda ke monitoring ɗinsa.
Mummunan manufa aka ƙirƙire su ba.
Mm. Mm.
Mu ne ban ma kamar yadda yake faɗa mummunan manufa aka ƙirƙire su ba.
Mm. Mm.
Mu ne ban ma kamar yadda yake faɗa ba mu san yadda za mu tace mai kuma yi amfani da waɗannan kafofin sadarwa, ko kuma rawa ne da iyaye watakila ba sa bayarwa na takawa na tarbiyya ga yaransu, a san ma yaushe ne yaran za su riƙe waya.
Mm.
Amma fa kada ki manta kamar yadda muka faɗa da farko, ba kaɗai yara ba ne, ba kuma wanda kaɗai ba su da ilimi ba ne sukan yi amfani da waɗannan kafofin sadarwa ta hanyoyin da bai bata dace ba.
Mm. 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 Ba ta dace ba. To ai matsalar Mm.
Amma kafin nan bari mu je hutun rabin lokaci, lokacin ya riske mu, muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allahu, idan muka dawo shirin zai ɗora, yanzu ma muka fara, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riske mu kuka riske mu, Hajiya Hauwa Usman El Marzouk tare da Malam Suleiman Lawal Mada da su muke tattaunawa akan batun nan da ke a yanzu na san kina riƙe da waya a hannunki, ko kuma kai a daidai wannan lokaci kana riƙe da waya a hannunka, kuma wataƙila fa ba abu mai kyau kake kallawa zuciyarka da tunaninka da kwakwalwarka ba. Amma dai ku biyo mu insha Allahu a cikin shirin za ku gani shin ya dace ku ci gaba da wannan amfani da wannan kafofin sadarwa a ko da yaushe, da safe da rana da daddare, wasu ma suna tuƙi, wasu ma suna aiki, wasu ma suna wannan da dai sauransu.
Gaskiya.
Malam, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa.
Ɗazu na tari numfashinka a daidai lokacin da ka kwaro bayani, ba sani ba ko za ka ɗora daga yanda ka tsaya.
Na'am. Eh, wato Hajiya Aisha, kamar yadda na faɗa cewa even though kin yi magana akan wato scope ɗin Ki yi magana kan Arewa ko?
Mm.
So abubuwa ne da suka shafi kusan ƙasa ko duniya gabaki ɗaya, duk da kin limiting scope ɗin. But abin da nake so in faɗa shine, shi idan aka yi magana akan wannan kafafen yaɗa labarai na yanar gizo wanda ake kira social media a turance kenan.
Mm.
Kamar yadda na faɗa a baya cewar taɓarɓarewa ko kuma matsatsalin da suke kawowa ko gudunmawar da suke kawowa, kamar yadda Hajiya ta faɗa, ba su bar ƙarami ba, ba su bar yaro ba, ba su bar jahili ba, ba su bar mai ilimi ba, ba su bar babba ba, ba su bar mace ba, ba su bar namiji ba.
Sosai.
Misali, na yi magana akan kamar malamai, shi kin san criminality haka complex haka, akwai capital offense, akwai kuma social offense haka.
Mm.
Kin gane ko? So gar ka ɗauka cewa a'a, masu ɓata tarbiyya ta hanyar gidaje su kawai. Yanzu ɗauki malamai misali, gudunmawar da suke bayarwa ita social media ɗin take bayarwa wajen cin mutunci da cin zarafin junansu. Wanda misali malami ko da kuskure ya yi a matsayin shi na ɗan adam mai ajizi, mai iya yin kuskure, mai iya yin faɗin daidai, mai iya yin kuskure, tunda ba annabi ba ne, ba wahayi ake mishi ba, ai kamata ya bi hanyoyi da za a nusar da shi ko a jawo hankalin shi.
Wallahi.
So ki dubi debate da ake yi tsakanin ma masana ɗin, malaman addini kenan fa.
Mhm.
So garke ɗauka cewa a'a, ɓata tarbiyya kawai. Su kansu malaman addini a misali abun koyi ne da ya kamata, wasu mutane ne da ya kamata a ce ana koyi da su.
Mhm.
To ki bibi social media, sai ki ga an yanko kan jaki ko kan wata dabba, wanda duk wanda kake so ka ci ma mutunci sai ka je ka zauna, ƙila don a san ka ko don wata manufa da ka ɓoye wa kanka, sai ka je ka zauna kawai ka kunna kyamara ka faɗi maganganun da kake so ka faɗa.
Mm.
Ba ka lura da gidan da ka fito, mutuncin tarbiyyanka, ba ka tunanin da suwa za su kalle ka, ba ka tunanin cewa a'a, in kana jin lokacin ka ne a yanzu, ƙila gaba za ka yi aure, za ka haihu, wannan abun record ne yana nan ajiye, wata rana sai ka tuba ma da abun, sannan za a ɗauko shi a bibiya ana gwada ma 'ya'yanka. So duk abubuwa ne da ya kamata a ce mun dawo hayyacinmu, mun fahimci cewa abubuwan nan suna da haɗari da yawa. Wannan ina miki maganan awa ba kenan, ma ba ma complex social problems, minor minor abubuwa da suke kawo ba kenan.
Minor, minor. Ƙanana.
A'a, wannan irin social problems, minor minor abubuwa da suke kawowa ƙanana a cikin al'ummar mutane.
Minor, minor. Ƙanana.
So kamar yadda na faɗa baya kuma, ita karan kanta social media ɗin, kafafen yaɗa labaran, ba su ba ne suke da matsala.
Mm. Masu amfani.
A'a, masu amfani da su ne. Ta yaya za ka amfani? Kai maganan TikTok, na taɓa program a nan zauren akan TikTok. So in kai magana akan TikTok ɗin nan, za ka bibi malaman addini sosai a ciki, kuma wani askar ɗin a ciki za ka koya, ka fahimce shi, ka yi waye.
Koya.
So amma in ka koma ɗaya ɓangaren kuma, abubuwan da ake yi kare ba ya ci ba. Sai ka gane ko su a ɓata lokaci wajen ƙirƙire-ƙirƙiren wasu abubuwan da ba gudunmawa kake bayarwa al'umma ba, ta cewa hayaki yana kanka kana ganin cewa ka isa, kuma lokacin da kamar yadda na faɗa cewa hayaki yana kanka kana ganin cewa ka isa, ba wanda ya isa da kai, lokaci zai yi za ka haihu, za ka yi aure, za ka haihu. In ka haihu kuma 'ya'yanka za su nan, abin da kai za a ɗauko tun a duniya a fara jajin ɗinka a kan shi.
Malam, ban tari numfashinka ba Hajiya.
Na'am.
Sai in ga kamar al'ummarmu an kai gaɓar da ka gane malam, dan ka shuɗe an ɗauko wani abinka an kafe, ko dan ka haihu ka kai ka tara zuriya an ɗauko wani abinka an kafe.
Na'am. Na'am.
Wallahi sai in ga ba shame a ciki.
To Hajiya Aisha,
An zo gaɓar da ka gane an zo gaɓar da ka yanzu idan ka shiga wannan kafofin sadarwar malam, abun da da tun kana yaro kalmomin da baka taɓa jin su ba zaka gan su, zaka ji su ra'il aini, zaka ji ana maganar su, kai zaka ji ana live ne ma ta faɗa na faɗa ya faɗa
kin ga to abin da nake so ki ga za ka ji su. So abin da nake so mai kallo ya fahimta, abin da nake so masu kallon mu su fahimta,
Ƙwarai, ƙwarai.
na faɗa. So ina ga idan al'ummar mu muna tunanin akwai wani shame a gaba.
abin da nake so masu abin da nake so masu kallon mu su fahimta, Hajiya Aisha, idan kana single person, baka da aure, baka da haƙƙin kowa a kanka sai na iyayenka.
Eh. Mm.
In sun baka tarbiyya mai kyau, ka fita ka yi wani abu saɓanin tarbiyyar da suka baka, ka ci amanan su, domin kai wakilin su ne.
Ƙwarai.
Kuma yadda kake haka za a fassara gidanku. Idan ka yi abu na kirki kuma haka za a fassara ka.
Malam,
Ƙwarai.
Yi haƙuri.
eh.
Idan kuma ka ɗauki cewa by the time ka yi aure inda kake yi, to ka shigo wani level ɗin da ya kamata kana controlling kake yi, to ka shigo wani level ɗin da ya kamata kana controlling.
Na ji abin da ka faɗa wa Na ji abin da ka faɗa wa masu kallo. Hajiya Hauwa, zan so mu yi ki ba wa masu ki yi magana akan wannan a matsayin ki na mace. Kin gane? Sai mutanen da muke ganin suna yin waɗannan abubuwan su ne same brand ambassadors da ake yin amfani da su wajen isar da saƙonni.
Ƙwarai.
Kin gane, wajen tarbiyya. Sai mutanen da wasu ne ma in suka shigo nan wajen su ba malamai ba, amma haka zaka ga ana ta ɗaukan hoto da su, ana so a yi mu'amala da su.
Kin gane, mun bari sun riga sun shiga sun cika media. An maida saboda yawancin yaran ba mu da models irin allon kwaikwayo da ake faɗa.
Kun tashi kun bani yawanci kin ga da duk yawanci ba TV a gidaje. Wannan ta fara zuwa hannu. To su suke gani a ciki. Ku na garin kun koma gida kun zauna. Ba ku fito kun riga su shiga kun cika wurin ba. Shi yasa su suka samu gurbi. Wa ɗanki zai kwaikwaya? Ke dama irin su duk ba a taɓa ganin mu ba ai. Amma su waɗannan ya ganta jiya, ya ganta gobe ma ita zai gani. Me yasa ya ganta ba zai zo ya ɗauki hoto da ita ba ko wani abu? To wannan kurakuran da muke shine ku masu tarbiyyar kun zauna a gida ba kwa shiga ana yi da ku. Kuka sakan wani banza suka cika media.
Kada ki manta kuma fa mun ce wasu ba a so a gansu a kafar saboda ma kawai is meant for waɗannan mutanen. To ya za a yi kuma?
A'a, mu muka bari ya koma na waɗannan mutanen. Ba zai yiwu ba.
Waye ya kamata ya zama allon kwaikwayo?
Tsakani da Allah mutanen kirki duk inda suke suna Allah kwaikwayon ku. Kuma ya fara daga cikin gida. Ka shigo ka iske mamarka tana ta wuni akan waya da wane ne, ke ma ba za ki ba?
Yawwa.
Ka zo kana baba ina kwana bai ji ka ba, kai ma ba za ka yi ba?
Ƙwarai da gaske.
To daga nan ne ake fara samun kuskure. Da masu suwaye next malaman makaranta da 'yan unguwanni ɗin da su wane ne. To kowa ka tafi ana tafiya waya, tuƙi ake yi waya, komai waya, me yasa ba za su kwaikwaya ba? Matsalan tun farko na garin da kamar da aka fara siyasa na garin suka koma aka ce it's a dirty game. Sai kuka bari masu daular suka ci gaba, dole haka za ku gani.
Sai su kuma suka shigo gaba suka yi farko.
Yauwa, to ku da kuke masu tarbiyyan ku ya kamata ku fito ku fara su ji su ga magana mai amfani da kuma sannan ku iya isar da saƙon. Wani sai zo ya zana maka kim, kar ku yi kaza, ku yi kaza. It's attractive. Amma ka shigo da wani bayani mai gamsarwa baya ma yana da wasanni da jansa a jiki, to za a kakkaɓe daga waɗancan a koma. A dalilin waɗannan mai rashin waɗannan ya sa waɗannan suka samu karɓuwa.
Malam, ba mu makara ba kuwa?
Na'am. Wato Hajiya Aisha, wannan point ɗin abin da nake son faɗa shine da ni da ke da duk wani kafan yaɗa labarai na duniya ba mai iya gyara wannan abun ba tare da gudunmawar iyaye ba.
Ƙwarai.
Kamar ɗalibi ne da malami.
Ƙwarai.
Duk yadda malami yake so ya gyara ɗalibi, at times malami yana da influence fiye da iyayen yara. Don in aka samu malamin da bai iya karatu ba, yakan karanta ma yara karatu ko akan ba daidai ba.
Kuma
Idan yaron ya koma gida yana maimaitawa, in maman shi ta yi ƙoƙarin gyara mashi, zai ce, "Mama, ba haka anti ta koya min ba."
Malam, ban tari numfashinka ba, za mu je hutun rabin lokaci, muka dawo sai ka ɗora daga yanda ka tsaya.
To masha Allah.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Malam Suleiman Lawal Mada da kuma Hajiya Hauwa Usman El Mu'az. Za mu sake zuwa hutu a karo na biyu. Kada ku je ko ina, kina da rawar da zaki taka ko kuma kai ma kana da rawar da zaka taka ko kuma kake takawa akan wannan maudu'i. Sai mun dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, da ke nake da kuma kai nake mai kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan kana amfani ko kina amfani da kafofin sadarwa yanda ya kamata wajen ganin kin bunƙasa ƙwaƙwalwarki da kuma abubuwan da zaki musamman na sana'o'i da sauransu. Idan kuma fa kina ɗaya daga cikin waɗanda suke amfani ko kana ɗaya daga cikin waɗanda yi wa amfani da wannan kafofin sadarwa ta yanda bai kamata ba, ka sani kina illatar da kanki kuma kina yi wa kanki mummunan illa. Malam, mu duba kamar yadda ɗazu na faɗa, kana ga ba a mana nisa ba?
Wato kamar yadda na faɗa ɗazun, Hajiya Aisha, da ni da
Baka ansa ni ba. Kana ga ba mu makara wajen dawo da waɗannan abubuwan ba?
Makaran ɗaya ce, ban makara ba, amma sai in za a gyara from the grassroots, ma'ana daga ƙasa. Gyaran da za a yi daga ƙasa daga iyaye ne. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewa malami baya iya tarbiyyantar da ɗalibinsa shi kaɗai sai da gudunmawan iyaye.
Yaran su suka zama su ne suke riƙe da wasu yawancin gidajen da kaga ake wannan abu.
To me ya kawo haka nan? Ai sakarci ya kawo haka nan. Kuma akwai yaran da, Malama Aisha, yaran da komi ana masu a gidan, amma kuma iyayen tsoronsu suke yi.
Akwai su. Akwai su ƙwarai.
Kin gane ko? Saboda garsi masu magana su yi laifi. Shi fa ba yaron yake jin tsoron a yi laifi ba. Me yake kawo ko da harkar zamantakewa ta maƙota ake samun saɓani saboda yaran? Ai saboda rashin irin wannan kawaicin da kau da fuska wanda iyayenmu da kakanni suke yi a baya. Yaron ka yayi ba daidai ba, kana jin da muke aure ne daga iyayenmu cikin gida. Kai mai gida in a tsaye kake ba ka dawowa matarka ta cikin gida. Kai mai gida in a tsaye kake ba ka dawowa matarka ta ce maka maƙocinka ya ma yaronka kaza, ka koma ka zo kana ta kumfan baki cewa don me zai taɓa yaronka. Wannan ai godabin da aka saki na rashin tarbiyyan iyaye da kaka shi ya kawo wannan. Sa'ilin wannan ai da ba karatun muke da shi ba sosai, bai yawaita kamar yanzu ba da za ki ga ƙaramin yaro ya haddace Qur'ani, ya ƙaramin yaro ya zama ya je ya gama digirin shi at his early age, duk ba wannan da. So amma za ki ga daɗin akwai sound tarbiyya da abun sha'awa ne. Saboda mi? Saboda iyayen jajirtattu ne kuma sun tsaya akan yaransu. Yanzu kana zaune A maƙocinka fa kana zaune yanzu, mutumin da zai ce ma 'yarsa in kin gama taɗi ki rufo gidanki, shi ya shiga gida. To ya kike expecting ya karɓi wayan 'yarsa ya bincika ya ga me take tafiya?
Kamar yadda na faɗa ne ɗazu Hajiya, in kin lura yanzu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. An yi nisan da wani abun kunya ma bai fiye zama abun kunya ba a arewa nan da muke magana. Shin kina ga iyaye sun samu, wanda ake kira da iyayen, sun samu tarbiyyar da za su ma iya ba wanda suke tayarwa a matsayin yara?
Eh to gaskiya kin san inda aka fara samun kuskure, auratayya da ake, maza sun koma auren ƙyale-ƙyale. An daina bin auren tarbiyya, gidan tarbiyya ko wani abu.
Gaskiya ne.
An fito wace ce wancan, yar wace ce, wani mata ga ɗanta zai je ɗauko wani tarbiyya za ta wa ɗanka. An je gidan biki, an je wane ne, kowa ko irin kamar ta media ɗin wani ita yake so. To kai namiji kusan kaso 90 ba kake tarbiyyar 'ya'yanka ba. Ka fita da safe sai yamma ko dare. Mahaifiya ce cikin dare cikin waya duk ita ke tarbiyyantar da su. To ita tarbiyyar bata ishe ta ba, za ta ba 'ya'yanka tarbiyya?
Shi ne matsala.
To wannan shine babban kuskure da muka fara yi. Na biyu kuma rashin dawo maza gida, kamar yanzu ka tashi aiki ƙarfe 4, ba za ka tafi gida ba, ka tafi majalisa. Tarbiyyar matarka a hannunka take. To baka dawo ba ka ga wasu abubuwan, ka ji ka ga wanda zaka gyara mata, tana za a samu ba za a muku wahayi ba a ce ga yanda zaki wa ɗanki. Kin gane?
Gaskiya ne.
To tun ana aka baro. Wannan da za a ce je ka auro ɗan baban ƙanin babanka da waye da waye da ke kamar family in kika zo kun tarbiyyar mu gabaki ɗaya iri ɗaya ce. Me yasa? Dukkan mu kwaɗa ne. Dukkan kakannin mu ɗaya.
Wannan da yanda ake yi na da fix switching.
Eh, da mijina da kai baban iyayen su uwarsu ɗaya waye waye ɗin nan, abin da ke haramu a gidanku shine haramu a gidanmu, haka komai abin da kawai za a dealing with is individual differences. Amma yanzu fa ka tafi ka je ka ga wata a titi kawai ka ɗauko, ka ga wata yarinya ƙarfe 10 ƙarfe 11 a wani manyan kantinan nan ta burge ka. Yar mutunci ai bata magariba a waje.
Gaskiya.
Haka ne?
Haka ne.
Da wuya kiga ƙarfe 8 ta wuce tana waje. Amma kai wannan saboda me ka zo abokai su ce ka burge ta shiga gaban mota ta waye ta wane ne, ya za a tarbiyya?
Shi ne.
Ita ma kanta bata ishe ta ba. Wannan zai gwada maka daga ina ta fito. Duk inda ka ga 'yan mata sun faye yawon dare ko wani abu, to ka tabbata ka da su question maka tarbiyyar su.
Gaskiya.
Tunda mu gidajen mu duk ko nan Kano aka zo a je wani gari biki, ba mu zai ce ku tabbata kafin magariba, kuma wallahi kafin magariba na an koma gida. To tun ana aka baro. Aurarrakin da muke an koma auren ƙyale-ƙyale, an daina bin auren asali saboda wane ya je auro wane ne, kuma yanzu kin ga abin siyasan nan wani kawai zai tashi ya zama wani overnight.
Haka ne.
Shi kanshi baka san tarbiyyar sa wane ne, wai yar gidan kansila wane ce, yar gidan wane wane ne, baka san ina tarbiyyar su taso ba.
Alhaji wane.
Ya za a yi muku tarbiyya?
To kina ga ba mai latti ba?
Ba a yi latti ba. In dai muka sa mu za mu iya. Kin fahimta?
Ta yaya? Ta ina?
Ta ina? Ta kan auren za a fara gyarawa. Kin gane? Namiji na farko dai ka san cewa tarbiyya akwai abin da zaka za a yi maka gyara. Maka gyara mai an gyara maka, kin gane?
Sosai.
To tarbiyya akwai abin da zaka ba da na sani zan bullo maka, kai maka gyara mai an gyara maka, kin gane?
Sosai.
To idan akwai wannan, to sai a koma ta kan yara. Auren nan in ba mu gyara tushen sa tun farko to da wuya. Sannan kuma in aka tashi yaran mu sai mun riga control abokansu. Akwai inda kake control daga inda ɗanki ya zo ce miki wani a makaranta ɗaya biyu uku, to kin san cewa akwai alaƙa ta kusanci. To nemi namban wannan namban yaron ki bashi, ki ce da Allah gashi kai wa mamanka, ni ce maman wani, ki rubuta note haka.
Sai ki fara bibiya. Ina so muna magana.
Eh, za ta kira ki. Ko gaisa, ai wani tun magana wani wani ce bari mu gaisa. Wata rana take mata unguwa kuke, sai ki ce mata na zo unguwa bari in zo mu gaisa. Daga nan zaka je gidan ki ga wani irin kuɗa ya suke ko wane ne.
Tarbiyya mu'amala.
In kin yadda da abin kake bari abokan yaki su mutu uku huɗu ɗin nan ya zama crowd. Yadda zaki raba su, eh.
Yadda za ki yi ki raba wannan da.
Kuma sannan kake bari abokan yaki su mutu uku huɗu ɗin nan ya zama crowd. Kamar zaka yi control abokan matarka, to tun a nan zaki fara. To tun kin je kin san iyayenta an zama family friends kenan. Ko biki aka tashi, kin gane, tare ke da yake za a gayyace ki. Kun je tare, kun dawo tare, ko shaiɗan ba zai zara yake a nan wurin ba.
Ba shi kaɗai Malam, ba fa mun ce wannan abin gaba ɗaya illa ba ne, kuma kullum muna faɗa idan muka ce waɗanda ba su da tarbiyyar nan za a bar su su ci gaba da zama haka, ba za a dawo da su.
Na'am. Haka.
Kada ka manta fa product ɗin watakila ma wani gida ne da iyayensu sun yi iyakacin abin da za a yi, kawai jarabawa ne ya zo ya afka musu. Kuma idan muka ce ai ba su da tarbiyya za a ci gaba da barin su, to ya za a yi da su kuma kamar
Wato abin da na fahimta, matsaltsali sai ka kawo na bincike kowane iri ne. Muna kan tattaunawa ne yanzu sai ka kawo gyara.
gyara.
So muna kan tattaunawa ne yanzu akan matsaltsalin da shi kafafen yaɗa labarai na masu na social media, wato na zumunta, na zumunta suke kawowa.
Kafan sadarwa. Ai yanzu mun gama tattaunawa, yanzu maslaha muke bayarwa saboda ba lokacin ma.
Yauwa. So abin da nake so ai in faɗa nan shine maslaha da za a kawo akwai abubuwa da yawa. Na farko, kamar yadda ta faɗa cewa grassroots na abun tun daga harka aure ne da yadda ma'amalan yaranka da suke da waye da waye.
Take.
Abu na biyu, Sai kai iyaye ka su cewa yaranka suna iya suddenly ba tare da sun yi expecting ba, ka zo ka bibiyi wayoyinsu wani lokaci suddenly ba tare da sun yi expecting ba, ka zo ka bibiyi wayoyinsu domin ka ga abubuwan da suke yi. Duk da kamar yadda kika faɗa a farko cewa abun ya kai wani level ɗin da wani yaron inda zai shiga ma kai uba ba ka san wurin ba.
Wallahi kuma ka san malam, watakila kai ma uban you're guilty of that same thing.
Yana yiwuwa kai ma uban ba mamaki irin hakan kake yi. Kamar yadda muka taɓa wani program da ke nan akan harkar shaye-shaye. Nace ina mamakin uwa da take makewa, ai a ce kuma yarta ba za ta make ba tunda ta ga yadda uwarta take yi.
Ƙwarai da gaske.
So kamar yadda kin ka faɗa, is possible ya zan cewa kila shi ma iyayen haka suke yi.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni. Kada mu manta za ku iya ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'in, ku turo mana shawarwarinku da kuma me kuka ga ya dace a yi wajen amfani da wannan kafofin sadarwa ta yadda ya kamata. It has come to stay, in ji Turawa, babu yanda zai je, sai dai ya danganta ga kai da ni da ke da yanda muka yi amfani da wannan kafofin sadarwa. Kuma wanda ya yi da kyau kuma ai zai ga da kyau insha Allah.
Ƙwarai.
Aisha Lawal Umar sunana nake ce sai wani makon Allah ya so. Ku taya ni godiya wa Malam Suleiman Lawal Mada da kuma Hajiya Hauwa Usman El Marzuk, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ma'assalam.
To masu kallo, barkamu da shigowa sashen mu shakata, inda muke shigo muku da mawaƙan zamani domin jin sautukan zamani don su nishaɗantar da mu da ku baki ɗaya. A yau muna tare da MC Boy 10 Idris Muhammad, wanda aka fi sani da MC Boy 10. Shi ya shigo domin ya nishaɗantar da mu da guzurin waƙoƙin da ya yi mana. Ku kasance tare da mu. Boy 10, ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yo.
Yo.
Sai kuma mu zo mu fara tattaunawa da ko ba haka ba, in ji ita inda yo ya fito kuma in ji ta inda MC, kuma mu zo mu fara hiran ko ba haka ba, in ji ita inda yo ya fito kuma in ji ta inda MC ya fito.
Yo. Yo. Sure.
Wani waƙa da wani waƙa ka shigo mana da shi?
A yau dai muna tare da Bana Raina Sana'a da kuma Ba Kati.
A'a.
Yeah, ban da kati.
Ba ka raina sana'a kuma ba kati. To ai kuma wanda yake sana'a yana da kati.
Yeah.
Amma dai bari dai mu ji.
Bana Alright.
Wanne za mu fara ji?
Bana Raina Sana'a.
Raina sana'a, to shikenan.
Yeah.
Hadi, mun shirya?
Dan kada ai mini godiya. Ni ban raina sana'a, dan kada ai mini godi. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story. Ni ban raina sana'a, dan kada ai mini godi. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story.
Wata ran sai story. Omo, we give God the glory. Boy 10 ɗan mama. Baba mun sha fama. We started from bottom, we head into top. When money hustle for something to chop. Some there go hate, some there go love. Omo na life, keep on your work.
Wasu su kira ni ɗan wala, no dey hear dem ban jima, ko na jima ban magana. No dey fight, balle rama. You know that life is a competition. I'm not using just my top my mission. Oluwa, bless my mission.
Bless my mission. We dey push ahead, suna kallo can a da suna mana gwalo, still we go give them trap babu solo. MC Boy 10 ne kuke kallo, to ku juya jikinku akan kiɗa. Ba ta da tsoka sai ɗan kaɗan, ni ban raina kiɗan ba aiko kaɗan. See, I don't see connection ɗazu, I dey feel entertainment yanzu. We dey hustle from morning to night. Our prayers thunder so tight. My parents show me the light, I follow the way and now it's bright.
Man, gode mama, ni ban raina sana'a, dan kar ai mini gori. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story yayi. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story. Ni ban raina sana'a, dan kar ai mini gori. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story yayi. Mun wuce ɗauri, wata ran sai dai story.
Yo, in the building.
Daga cikin waƙan nan taka na fara samun amsar questions ɗina. Na fara samun dalilin da ya sa kake sana'a goma maganin mai gasa, saboda baka raina sana'a. Abu ne mai kyau.
Sure.
Ka san abun mamaki, har yanzu akwai matasan da ba sa son yin sana'a. Suna jira kawai kuɗi ya zo musu.
Garanti akwai. Ta ko kawai wasu jira suke ma mai gidansu ya mutu su ci dukiya.
To Allah ya sa mu dace.
Sure. Amin, amin.
Wane waƙa ne za mu ɗora kuma? Ba kati.
Ba kati.
Dial *606#.
Dan mama, MC Boy ne,
Real T-Boy on the mix.
Bakat, bakat, bakat. Baby girl, bandakati. Bandakati, baby na bandakati, yeah, babu kati. Baby girl, bandakati, yeah, no recharge card. Baby girl, no recharge card, oh, bandakati. Gashi yanzu babu kati, eh, babu kati. Baby girl, no recharge card, oh, babu kati. Baby girl, bandakati. Baby girl, no recharge card. I've lost my phone. I've lost my ATM card. There's no screen for my iPad. Baby girl, bandakati. Yes, I know that I'm a naughty. Yeah, I'm a naughty. Just wanna cool myself. I went to a party. After all the party, kin ɗaki na ya faɗi. Ga hadari ruwa zai faɗi. Baby girl, ki kira ni. Daga damuna har zuwa rani. Baby girl, it's not a shame da kin kira ni. It's not a shame da kin kira ni. It's not a shame da kin kira ni. Bandakati, baby na bandakati, yeah, babu kati. Baby girl, bandakati, yeah, no recharge card. Baby girl, no recharge card, oh, bandakati. Gashi yanzu babu kati, eh, babu kati. Baby girl, no recharge card, oh, babu kati. Baby girl, bandakati. I've changed my way, na change hanya. Let me come to you, go ba tire. I told you, baby, no retire, no cheese. Aljihuna is empty. I check my bike, fuel empty. I met friend of mine, FT. He told me Shima is empty. Na aro mashin na wuce. I was happy zan je zance. Na taka kusa tayan ta fashe aka face. Na ɗauka mashin ɗin na wuce. Na je gidan bebin ta fice. Wayyo Allah na mace. Ku kai ni gida ko asibiti. Ku kai ni gida ko asibiti. Banda kati. Baby na banda kati. Yeah, babu kati. Baby girl banda kati. Yeah, no recharge card. Baby girl, no recharge card. Oh, banda kati. Gashi yanzu babu kati. Oh, babu kati. Baby girl, no recharge card. Oh, babu kati. Baby girl, banda kati.
Haba, kai, tabasawa. Haba, kai, tabasawa. Haba, kai, tabasawa. Haba, kai, tabasawa. Si wancan ɗan mama.
Sannu da ƙoƙari Boyten, ƙaraso ƙaraso. Na yarda da wannan saboda sana'o'i da dama, kamar a waƙanka da kace ba ka raina sana'a, na yarda da wannan saboda sana'o'i da dama da ka gaya min a bayan fage kafin mu shigo nan, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Kai relaxing, zauna sosai kai relaxing, kaga kar a ce ban iya tarban bako ba.
Sure, kina da gaskiya, lafiya ƙalau wallahi.
Ka shigo lafiya? Bari maka gaisuwar mu na Janzis, ya kake?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gari, ya gararin gari, ya waƙa, ga MC, ga waƙa, ga DJ, duk kai kaɗai a Boyten, ka rage mana wani abu mana.
Wallahi lafiya ƙalau, muna nan muna ta yi. Ya alhamdulillah, waƙoƙi. To ya za a yi? To ya za a yi? Ya za a yi? It's not easy ka haɗa irin wa'innan abubuwan da yawa, but kai da kanka ba za ka san daga ina baiwan ta zo ba.
Of course. Ƙwarai da gaske.
It's just from God. Sai ka zo ka gwada abu sai ka ga yayi.
Kuma in wani ma ya zo ai za a ɗora, ko ba haka ba ne ba?
Insha Allah.
In dai
Sure. Dole.
zan so in san ya aka yi aka fara waƙa.
Sure.
Amma zan so in san ya aka yi aka fara waƙa. Ta ina waƙa ya fito? Ka san wani abu ne yake kawo wani abu.
Yake kawo wani abu.
Ka tashi ne kawai da safe ka ji ka iya waƙa, ko kuma daman kai daman tun a ciki ma kai kana waƙan ka?
No, it can't happen. No, waƙa, na fara waƙa ne Da daɗewa. So irin muna yin waƙa a unguwa haka, a layi, irin muna tare da abokai za mu ringa yi haka. So we don't know we have a talent, kawai mu dai mun san muna yi.
Shi ka san MC daman yawanci events ne ake zuwa da sauransu da sauransu.
Events ne, biki da wasu abubuwa.
To ka fara DJ ne a event, sannan kuma MC ya bijiro, ko kuma shi MC ya aka yi kuma aka fara?
No, lokacin akwai wani certain time ɗin da wani abokina, sister shi za ta yi aure. Sun biya mai DJ ya ƙi zuwa. Amma dai ba su ba shi kuɗin ba, sun yi magana normally, sai ya samu bikin da ya fi nasu tsada sai ya ware.
Sai disappointing ɗinsu.
Mu kuma akwai wani guy ana ce mai Mambi, irin masu askin nan. So yana aski, yana da speaker da ɗan amp da wasu abubuwa a wajen shi. So unfortunately sai na je na ce mai, dan Allah ka taimaka mana da amp ɗinka da ɗan wannan da generator shi biyu gun mai aski. So sai na karɓa na je, sai muka fara yi da baki, ba shi da mic. Kin ga gun mai aski ba shi da mic.
Eh, gaskiya an dai samu abin da aka samu.
So sai muka sa kiɗa, sai na samu 3,500 liƙi. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. 3005 a lokacin nan kuɗi yana daraja.
Sosai.
So sai na ce kai 35, sai na je na kai masa 15.
Kuma kaga event dai awa nawa ne dai kuma har an yi an gama kuma 35.
Gashi minti nawa na samu 35, sai na kai wa shi mai kayan kiɗan na bashi 15, sai ake ce min mai DJ a baro, because a baro muka ɗebo kayan.
Ayya.
Mai DJ a baro, all these ones. A lokacin nan da baki nake, ku matsa, ku matsa, all this, kin gane irin waye amarya da shigo.
Amma dai baka yi mura ba.
Ba dole ne a yi murya sai ta toshe. So unfortunate da aka gama wannan sai na fara, sai wata hajiya ta ce in je nan Dakata kwana Tifa in taya ta aikin kankara.
Eh.
I told you I'm a hustler. I do hustle. Neman kuɗi ko ɗiban kwata ne ina yi.
Dai halak ne.
In dai halak ne. So sai ta ce in taya ta aikin kankara, hajiya ta Asma'u, ban taɓa manta da ita ba. She gives me a lot, ta gaya min da yawa. So hajiyan nan na je na fara mata aikin kankara Dakata, na yi aikin nan na samu kuɗi. To sai na tura wa yayana Abuja, ina da yaya Abuja Musa, sai na tura masa na ce da Allah.
Duba da ban tari numfashinka ba, yanayin hustle ɗinka da sauransu, lokaci ya riga ya fara ɗaga mana hannu, ba mu da lokaci da yawa.
Okay.
Zan so ka ba wa matasa shawara cikin 30 seconds, ka ba su shawara yadda za a tashi a nemi na kai. Kaga kai you are a good product na hustling. Da Allah ka ba su shawara da suke gida ba sa son su yi abun nan da sauransu nan, kaɗan ba su shawara in 30 seconds a gurguje.
Sure. Ai abin da zai sa unguwarku a raina ka shine baka sana'a. A ce kullum kana cikin unguwarku baka fita. Ai ka ɓace a daina ganin ka. But sai lokaci zuwa lokaci ɓul a ganka, ɓul a ganka, wai ina kake zuwa? Ina ka tafi? Das ka zama hustler, matarka ba za ta raina ka ba.
Ƙwarai.
'Ya'yanka ba za su ce ka wannan baban namu ba abin da ya ajiye mana, ba abin da ya mana. You know all these things. A matsayinka na saurayi yanzu ne kake da lokaci, in baka yi makaranta ba to kawai kai sana'a. Kana da wata baiwa a jikinka, a haɗa duka.
In za a iya haɗawa kuma duka a haɗa gaba ɗaya.
Duk wanda kika gani a duniya yana da baiwarsa, sai dai in bai je neman ta ba.
Haka ne.
So you go and look for it.
To Allah ya haɗa mu da baiwanmu wanda muke da shi da wanda yake zuwa, Allah ya ƙaro mana gaba ɗaya.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Boytan, muna godiya ƙwarai da gaske, inda ake so a je ɗin nan Allah ya kai mu baki ɗaya.
Na gode sosai ni ma. Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin, amin.
Masu kallo, kun ji yanda hirar tamu ta kasance tare da Boytan, kuma mun nishaɗantu mun shaƙata da waƙoƙin da ya kawo mana. A madadin abokanan aiki na da muka kasance tare da su, baƙin da muka karɓa daga shirin zamantakewa zuwa shi wannan shiri namu na mushakata, muka kasance da Boytan.